إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1446, 21 ga watan uku 2025. Za mu tashi aya ta 269 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 269, Allah ta'ala bayan ya gaya mana a ayar da ta gabata game da makirci na shaiɗan, yadda yake raba mutum da hanyar Allah. Mun kawo tarko-tarko wanda shaiɗan yake ɗana wa ɗan adam wajen guda 18, waɗanda kowane tarko shaiɗan ya yi nasarar kama ɗan adam zai halaka shi ta wannan ɓangare. Daga ciki akwai umartarsa da rowa da kuma aikata alfasha da kuma nuna masa cewa in yana taimakon addinin Allah da kuɗinsa ko da lokacinsa ko da lafiyarsa ko da mulkinsa ko da duk wata dama, sawa'un kaki yake da shi a ofis yake taimakon jama'a, ko wata ƙatuwar kujera ya samu yake taimakon al'umma, ko kuma wani mukami ya samu, ko wata baiwa Allah ya masa sai yake taimakon addini, shaidan zai zo ya dinga sa masa wasuwasi cewa zai iya rasa wannan kujera, ko zai iya rasa wannan mukami, ko zai iya rasa wannan dama idan yana tallafa wa addinin Allah da kuma bayin Allah. To shine mun ji kuma bayani akan waɗannan. To sai Allah ta'ala ya ce yu'til hikimata man yasha'u. Allah ta'ala yana bayar da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikimata, wanda duk aka bashi hikima, faqad utiya khairan kathiran, haƙiƙa an bashi alheri, kuma alherin ma mai yawa. Amma yadhakkaru illa ulul albab, amma ba kowa yake tintintini ba, ba kowa yake tunawa ba, ba kowa yake wa'astuwa ba, illa ulul albab, sai waɗanda suke da hankali, suke da zurfin hankali, suke da zurfin tunani, suke da zurfin hange. Wannan aya kai tsaye abinda take nuna mana, menene hikimar da Allah ya ce idan an baka, an baka alheri mai yawa? Wace hikima ce idan an baka ka samu alheri mai yawa? Kuma hikimar Allah ya ce yi util hikimata, daga Allah take kai tsaye.
Wasu malamai sun ce ita hikima qad takunu gariziya, takan iya zama haka aka halicce ka da hikimarka da basirarka da azancinka da wayonka da wayewarka da sanin ya kamata. Wani haka Allah yake halittarsa tun yana ƙarami, sai kaga Allah ya bashi fasaha, ya bashi zalaka, ya bashi hikima, ya bashi basira, ya bashi azanci, ya bashi hangen nesa, ya san abin da wannan mutumin. Malamai sun yi nazari, masana halayyar ɗan adam sun yi nazari akan wannan kissa. Malaman da suke rubuta usulubi na da'awa sun yi nazari akan wannan kissa. Wanda suke rubuta saƙafatu da'iya, wato wayewar mai wayar da kai, kamar yadda aka yi littafi Ta'alimul Muta'allim, ɗariƙar ta'allum, da kuma an yi saƙafatu da'iya, kaifa yada da'iya, shi mai kiran yaya zai kira, mai wa'azi ya zai. Masana halayyar ɗan adam, masana darasi akan yadda ake mu'amala da ɗan adam sun yi nazari akan wannan kisa, sun fitar da matsaloli sun fi 40 wannan kisa kaɗai da ta faru. To amma abin da yake a taƙaice, wannan kisa ta nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da wanda bai sani ba. Sai ya fara sanar da shi. Yanzu da zai sake dawowa ya sake yin fitsari, yanzu ya yi me?
Ganganci.
Ya yi ganganci. Da zai sake dawowa ya sake faɗar kalmar cewa ni da kai Allah kaɗai zai wa rahama banda sauran mutane, ya yi me? Ya yi ganganci. Sannan baƙo ne daga nesa, wakili ne na jama'a daga wata nahiya yake, bai da ilimin sanin addini. Da an bari an dake shi ko an firgita shi, an razana shi, ya fita da gudu, ya je ya hau dokinsa ko alfadarinsa ko raƙuminsa ko jakinsa ya koma garinsu, me zai ce? Ce ina yin fitsari suka rufe ni da duka. Ba zai faɗi a ina ya ba, ba zai faɗi me ya faru ba, amma zai faɗi dukan da aka yi masa. Daga nan ce, to kai daga zuwa kuma sai a gabansa aka dake ka, a gabansa, a gaban malamin aka nemi duka. To kaga wani sai ya ce, to a wannan addinin kam ni ma ba zan shiga ba. Daga zuwa sai kawai da ka yi fitsari, ba za a san a ina ya fitsarin ba, me ya faru ba, dukansa da aka yi. To wannan hikima ce ta kare addini, usulubi na ɗaya. Na biyu, akwai wanda matashi ne, shi kuma ya zo ya shigo masallaci, ya zo babban makaranta gaban babban malami, ya ce na zo ka bani lasisi in dinga yin zina. Ka ji saƙon da ya zo da shi a karamaka. Yanzu wani ya wani tambaya a wannan masallacin, ai kafin ka ce mai yan agaji ko yan hizba sun yi waje da shi. Da kai dan baka da mutunci malam zaka wannan tambayar. Amma Annabi alaihi salatu wassalam da yake ya san matasa, ya san rayuwarsu, ya san damuwarsu, suna da saraha, ba su da munafunci. In kaga sun maka hauka, to haukan daga can ya fito. Sai Annabi alaihi salatu ya ce zauna, matso, matso, ya matso. Ya ce me kace? Ya ce yana so a bashi lasisi ya je ya baɗala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an baka lasisi zaka yi baɗala, kana so a yi da babarka? Ka ji wata tambaya. Ya ce a'a, ba na so a yi da babata. Wane mutum? Ya ce to kowa ma baya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka, da yakka, da ƴan uwan mahaifinka, da ƴan uwan mahaifin, duk wata mace da take da daraja a gurinsa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ita a matsayin misali. Kana so a je a yi lalata da ita? Ya ce a. Ya ce to sauran mutane ma ba sa so a yi da nasu. Sai ya taɓa ƙirjinsa ya ce Allah shiryar da kai. Shikenan magana ta wuce. Da hukima da basira da an ware masa matsala. Kenan wannan ka'ida da Annabi ya ba wannan matashi alaihi salatu wassalam, ita ya kamata kowane matashi ya hau kai. Duk sanda za ka yi abu mara kyau, ka yi ta tunanin in kai ne za a yi da naka ya za ka ji. In kana shirin ka je ka lalata ‘yan wani, in kai za a lalata ‘yan kafa, in ƙawwa wani ce, in kai za a lalata ta kafa. So da haka wannan zai sa ka soma ɗan uwanka abin da kake soma kanka.
Wal'aks.
Kaga an ware masa matsala cikin hikima, ba duka, ba zagi, ba babu abin da ya kama da haka. Na uku, misali na uku da suka kawo, shi kuma wanda ya san dokar, ya san yadda ake gudanar ita, sai ya je ya samu zobe na zinare ya sa a hannunsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da shi, sai ya zo ya kama hannunsa, sai ya murza zoben, ya cire iwurgar. Ya ce ya ɗayanku zai yi ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya sa a ɗan yatsansa? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai sahabbai suka ce ka je ka ɗau zoben ka, ai Annabi ya hana ka Amfani da shi a matsayin sawa ne, bai hana ka je ka siyar ba. Sai ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya cire shi ya wurgar, to ba zan ƙara sawa ba ko ba zan ɗauke shi ba. Aka ce wannan shi kuma saboda shi yana zuwa makaranta kullum, yana kuma jin wa'azi kullum, kuma ya san hukuncin abin, ya je ya ganganci ya saba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam sai ya nuna masa abin a aikace, kuma ya nuna masa damuwarsa akan abin da ya aikata, saboda kamar yana sane ya je ya aikata. Kun ga waɗannan usulubai sun bambanta daga mutum zuwa mutum, daga guri zuwa guri. Wanda ya fi kowa cutar da Annabi alaihi salatu wasalam da baki da aiki shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Allah ya azurta shi da yarsa da ɗansa muminan gaskiya ne, amma baya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya je a wani guri a kawo labarin ko Allah ya saukar da aya ya faɗa, amma bai taɓa yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai su yi zumɗe su raɗa, ba sa sarrahawa. Sai sahabbai suka ga cutar ta yi yawa. Dama munafiki shine wanda zai bayyana abu a fili kyakkyawa, ya ɓoye mummuna a zuciyarsa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, a kashe mutumin nan, yana cutar da kai, yana cutar da addini. Sai Annabi sai ya ce, a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Kada mu haka mu ba da ƙofa jama'a su tafi suna yaɗawa a kafafen yaɗa labarai cewa Muhammad ya fara kashe mabiyansa. Wanda suke nesa ba su san me yake ba, mu da muke ne muka san me yake. So in muka kashe shi, mun buɗe ƙofar wanda zai shigo addini ca za kai, wallahi yanzu an fara kashe masu sallah, da kansa yasa aka kashe wani, ba a san dalilin abin da ya ba, tunda ba a fili abin yake yadda kowa zai iya gani ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kun ga a nan abu ya bambanta daga guri zuwa guri gwargwadon yanayin mutanen. Wasu lokacin hikima takan zo da ma'anan fassara Alƙur'ani, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Ku tuna ko ku ambata abin da ake karantawa a ɗakunan ku. Kenan ya nuna da Ƙur'ani da hikima karanta su ake. Wazkurna ma yutla, yutla, abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Sai Allah ya ce min ayatin lahi, Alƙur'ani kenan, wa hikima, da hikima. Hikima a nan ita ce fassara Alƙur'ani, rayuwa Annabi ita ce fassara Ƙur'ani. Ma'ana Ƙur'ani akwai rubutacce, akwai aikatacce, kamar ka ce theory ne da practical. Saboda ba wani littafi a duniya da za a ce kawai a ɗauka a karanta ba a yi practical ɗinsa ba. Waye ya yi practical ɗin Ƙur'ani aikace? Kana khuluquhul Qur'an. Wanda zai aikata Ƙur'ani, a ga Ƙur'ani aikatacce, a ga Ƙur'ani mai magana, a ga Ƙur'ani na tafiya, a ga Ƙur'ani a aikace, shine a kalli manzon Allah, shine Ƙur'ani a aikace. Da haka idan ka raba aikin manzon Allah da Ƙur'ani, to Ƙur'anin ba za ka gane shi ba, kuma aikin ba za ka gane shi ba. Saboda duk abin da aka ce a aikata sai an samu mai aikatawa. Yanzu dukkan malaman duniya da suke koyar da mu kwasa-kwasai, bayan sun gama koya maka a jikin allo, sai kuma an je an yi practical. Yanzu Ƙur'ani mai aya 6,000 da mai tan da 36, ba a yi practical ɗin kowace aya yadda ake aikata ta ba. Kaga shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce take fassara Qur'ani, kuma ita ce hikima. Duk inda kaga an yi adafin hikima akan kitab, wa ba'as yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, kama arsalna fikum rasulan min anfusikum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga duk wannan adafin hikima ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Duk wannan hikima tana ɗaukan wannan ma'anar. Sannan hikima takan zo da ma'anar ilimi da fahimta. Ka zama mai ilimi kuma ka fahimci ilimin, akan fassara shi da hikima. Misali, walaqad atayna luqmanal hikmata anashkur li, walaqad atayna luqmanal hikmata anashkur lillah. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun bawa Luqmana hikima. Kenan wannan wa'azin da ya ma ɗansa, ya gaya masa wasu dokoki na zaman duniya Tun daga haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin jama'a, har zuwa ƙarshe ya wa'azi, sallah, zakka, yadda ake tafiya gabaki ɗaya waɗannan ɗabi'u da suluki da aƙida da ibada da mu'amala da suluki da ya koya ma ɗansa, gaba ɗaya waɗannan abun an kira su hikima. To kaga ashe kenan ilimi da fahimtar ilimin yana ɗaukan hikima. Sannan wasu lokutan hikima takan zo da ma'ana annabta. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ga a nan hikima tana ɗaukan ma'anan wato annabta da aka ba su ko kuma aka abin nan ɗinsu. To malamai sun fassara mana yu'til hikimata man yasha wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathira. Wajen menene hikiman nan akwai fassara wajen 11. Daga ciki akwai wacce aka rawaito daga Abdurrahman bin Zaid a cikin tafsirin Ibn Jauzi. To alhikimatu hiya al-aqalu fi din. Abin da ake kira hikima, wato ka zama a cikin addini kana hankalta, kana da hankali na gane addini, kana yin addininka da hankali, kana yin sa da basira. To wannan ana kiransa hikima. Kenan wanda Allah ta'ala ya bashi addini kuma ya sa ya gane addinin kuma yake aiki da addinin, wannan ya samu hikima. Sannan ma'ana ta biyu, hikima takan zo da wani al'isaba fil qawli wal fi'l. Idan dai za ka yi maganar da ta dace, za ka yi aikin da ya dace, to wannan maganar da ta dace a sanda ta dace da kuma aiki a lokacin da ya dace, to wannan ana kiransa hikima. Shi yasa yadda za ka yi magana da mutanen birni da na ƙauye yana da bambanci, yadda za ka yi magana da samari da bambanci da tsofaffi, yadda za ka yi magana da yara na da bambanci da manya, yadda za ka yi magana da masu ilimin zamani yana da bambanci da wanda ba su da shi, da 'yan birni da 'yan ƙauye, da na kusa da na nesa, da masu saurin fahimta da masu saurin fahimta yana bambanta. In ka ɗauko maganar firamare kana wa 'yan jami'a, ko ɗauko maganar 'yan jami'a kana ma 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare kana yi wa 'yan firamare, ko ka ɗauko maganar 'yan sakandare ƙarama kana yi wa 'yan babba, to za ka ga cewa karatun baya tafiya daidai. Duk da karatu kake bayarwa, amma kana ba da shi ga wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya gane ba. Shi yasa aka kasa cewa akwai 6, akwai 3 3, akwai 4. Matakin ƙarshe shine ka je jami'a, matakin farko ka je firamare. To abin ka je firamare ai karatu ake baka da malami da aji da ɗalibai. In ka je sakandare ƙarama ma malami ne da aji da littattafai da malamai. In ka je sakandare babba ma haka, in ka je jami'a ma haka. To amma yanzu sai aka ɗauko profesa da ke koyarwa a jami'a, aka ce ɗauko littafin da kake koyarwa 'yan jami'a, je kaka koyarwa 'yan primary school wannan karatu. Ya zo ya ta zuba karatu, 'yan primary suna kallonsa. Yana kun gane? An gane? Do you understand? Suna yes sir. Shi a gurinsa karatu yake bayarwa, amma waɗanda yake ba karatun ƙwaƙwalansu ba su kai ƙarfin da za su gane me ake cewa, don ba abu matakai an kai su can ba. Yanzu akwai karatun da za ka ga na 'yan jami'a ne sai ka ji ɗan firamare ya shiga, akwai na 'yan firamare kuma ka ga ɗan jami'a ya shiga, saboda karatu yanzu diya rikice, amma gane matakan ilimin ma duk an riga an dakatar da su. Shi yasa ya ce dacewa a cikin faɗa da aiki daga Mujahid ya ce hina hikima. Sannan Ibrahimun Nakha'i ya fassara hikima da cewa huwal faham, duk magana da aka faɗa ka fahimta. Domin Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cewa rigimar duniya ta taso ne akan abu uku: qillatul ilmi au qillatul fahmi au su'ul qasadi. Duk da kaga ana rigima, ka sa ta a sikeli ɗayan ukun nan zaka gano dalilinta. Ko qillatul ilmi, ɗayan ba shi da ilimin abin sosai, akwai ƙarancin ilimi a cikin mutum biyu da suke tattaunawa, to wannan ƙarancin ilimin ya haifar da matsala. Ko na biyu, ƙillatul fahmi, akwai ƙarancin fahimta a tsakanin ɗaya biyu masu tattaunawa. Ko kuma su'ul ƙasadi, ɗaya daga ciki manufarsa ba ta da kyau, mummunan manufa gare shi. To wannan baya fita. Duk wani abin da kaga ba a fahimci juna ba, to ɗayan ukun nan ne ya kawo shi: ko ƙarancin ilimi, ko ƙarancin fahimta, ko kuma mummunan manufa. Sannan daga Abdullahi dan Abbas da Suddi sun fassara hikima da cewa shi ce annabta, shine ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi mata.
Daga Qatada kuma ya fassara hikima cewa shine ilmul Qur'an, ka gane Qur'ani, nasikhuhu wa mansukhuhu, muhkamu wa mutashabi, ka gane Alqur'ani da ilimin mukansa, to wannan shine ainihin hikima. Daga Rabi'u bin Khaisam kuma ya fassara hikima da cewa shine alkhashiyatu, kawai ka zama mai tsoron Allah, mai bin dokokin Allah, mai girmama Allah, mai son Allah, mai girmama Allah, mai kwaɗayin rahamar Allah, mai tsoron azabar Allah, mai bin dokar Allah, yi na yi bari na bari, mai godiya akan ni'imar Allah, mai haƙuri da jarabawa Allah, mai tuba in ya aikata laifi. Waɗannan abubuwan goman in ka haɗa su ka zama mai khashiya.
Hikima.
Sannan kuma ka zama mai hikima. Sannan hikima shine ma'arifatu din, al-ma'arifatu bid-dini wal fiqh, wato ya zama kana da sani da addini kuma kana da fahimtarsa. Wannan fassara daga Ibn Wahabin, daga Imam Malik. Sannan wani da ya tashi fassara ta tara cewa hikima shine alwara'u fid din, ka zama mai tsantseni, ka dinga taka tsantsan a cikin maganarka da aikinka, ka dinga taka tsantsan, to kana da hikima. Don mai taka tsantsan ba a fiye kama shi da laifi ba, don bai faɗa ba sai da ya yi tunani, bai aikata ba sai da ya lissafa. Wani sarki ne ya kirawo masu hikima ya tara su, ya ce an ce duk kuna da hikima, da Allah ina so a rubuta min jimla ɗaya, jimla ɗaya wanda idan mai baƙin ciki ya karanta ta zai ji daɗi, idan mai farin ciki ya karanta ta zai ji baƙin ciki. Kalma ɗaya, jimla ɗaya kawai nake so a rubuta mu. Sai wani ya ce aya mai sauƙi ne, kawo takarda. Da ya kawo takarda sai ce hazal waqatu yamdi,
La ilaha illallah.
wannan lokacin zai wuce. Ce to wannan jimlar duk wanda yake cikin daɗi in ya karanta ta zai ji ba daɗi, duk wanda yake cikin wahala in ya karanta ta zai ji daɗi. Kaga hikima da basira. Kana cikin wahala sai aka rubuta maka wannan lokacin zai wuce, me za ka ji a ranka? Kana cikin ganiyan mulki, kana cikin ganiyar kuɗi, sai ne rubuta maka wannan lokacin zai wuce, zaka ce hasada kake mu, ya san zai wuce amma baya so a faɗa. To kaga wannan kalmar ba ta da daɗin faɗa ga mai jin daɗi, amma tana da daɗin faɗa ga wanda yake cikin wahala. Cewa duk wahala ka haƙuri, lokacin zai wuce, duk daɗi kai haƙuri, daɗin zai wuce. To wannan jimla ce ƙwaya ɗaya, amma za ta faranta wa wani, za ta baƙanta wa wani. Saka cikin ma'anan hikima akwai ilimi da aiki da shi, kuma shine ma mafi girman fassarar da aka ba hikima, kowane ilimi a aiki da shi. Shi yasa kuka ga ai a Najeriya mafi yawan mu ba mu da hikima. Ma'ana an zo da ilimin noma ana koyawa a jami'a, amma gonakinmu sun bushe. Kamata ya a ce wannan department ɗin na agric a ɗauko shi a mai da shi gona. A tsakiyar gona ya kamata a yi department ɗin. Da ka fito kafin ka shigo ko ta ina sai ka ga eka 700 ko eka 1000. A tsakiyar gona ya kamata da an gama kawai a miƙa ma fatanya. Amma sai ka ga mutum ya zama dokta ko digiri ɗaya ko na biyu ko na huɗu, wataƙila ma bai san hanyar gona ba. Na'am?